A'udhu billahi minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Assalamu ala al-Husayn wa ala Ali ibn al-Husayn wa ala auladi al-Husayn wa ala ashabi al-Husayn wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon masu girma, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha taku mai albarka ta Alwilaya TV Hausa, a shiri da yake zuwa maku mai taken Matasan Ashura. Shiri ne kamar da kuka sani wanda a ciki mukan kasance tare da matasa ɗin domin tattaunawa da tunasar da kawukanmu akan abubuwa da suke da alaƙa da Ashura ɗin, ko mu ce abin da yake da alaƙa da musulunci a sifa magamiya. A kamar da kuka sani, a cikin zaure ɗin a koda yaushe mukan kasance tare da matasa ɗin wanda za mu koma gare su domin su gabatar da kawukansu. To, bismillah ku.
Assalamu alaikum, sunana Ahmad Abdulaziz Muhammad.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum, sunana Muhammad Bakar Minabka.
Assalamu alaikum, sunana Muhammad Sadiq.
To, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha mai albarka ko a wannan zaure mai albarka da muke tunasar da kawukanmu akan ababe da suke da alaƙa da addini. A shirye-shiryenmu na baya ko a shirinmu na baya da ya kasance muna magana akan wasu daga ciki ko kuma siffofi na su waɗanda suka yi wannan aika-aika ta waƙen Ashura, wato waɗanda suka aikata aiki mummuna wanda muke ƙoƙarin ya zamto waɗannan ayyuka ɗin mun gano su domin mu guje su kamar yadda muka faɗi a baya ko? Mun faɗi siffofi daga cikin siffofi na mabiya al-Imam al-Hussein alaihi salam da sahabbansa, mun faɗa ko? So a lokaci guda kuma muka ce shi ma wannan wanda suka yi wannan aika-aika ɗin da wannan ta'addanci ɗin muna da buƙatar mu fahimci yaya lamuransu yake. Menene fa'idan fahimtar wannan? Shine ya zama mun guji wannan ayyukan da suke yi. Wannan ne zai sa idan muka haɗa biyu ɗin sai ya zamto mun yi abin da ya kamata, mun yi abin da yake shine daidai. A zaman da ya gabata mun yi magana akan mun ɗauki ɗaya daga cikin shakhsiya da suka yi abin da suka yi a Karbala, shine Umar ɗan Sa'ad ko? Mun yi magana a kan shi, muka faɗi cewa abin da ya sa shi ya yi wannan abin da fahimtar raunin shi, ɓangaren raunin shi da su wanda suka sa shi aikin suka yi, wanda ta nan ne suka biyo mashi, a ƙarshe ya miƙa wuya, ya yi masu abin da suke so. A ƙarshe kuma ya zamto abin da shi ya so ɗin ya samu bai samu ba ko? Tunda mun ce a ƙarshe ya yi maganan cewa wai zai yi kamar mu ce zai yi ma Allah wayo yake gani ko a tunanin shi cewa to bari ya zo ya yi abin da zai yi ta yadda zai samu duniyan da yake nema, shine mulkin da yake nema na rai, sannan a lokaci guda ya je ya tuba ko? Wanda muka ce wannan yana daga abubuwa da suke nuna waɗannan mutane ɗin da suka aika aikan da suka yi a Karbala hakikani ba su fahimci yadda yanayin addini yake ba ko ba su fahimci Allah ba. Sabida a lokacin da ɗan adam yake ƙoƙarin ya yi wani abu domin yake ganin kuma daga baya zai tuba, kamar yadda muka faɗi ko mun faɗi shi ma tuba, mun yi magana akan tuba da muke magana akan ɗaya daga cikin sahabban al-Imam al-Hussein. Wane ne sunan shi muka ce da muka yi magana? Mun yi magana akan Hur al-Hurr Riyahi ko? Muka ce ya je da niyyar ya tare al-Imam al-Husaini, amma daga ƙarshe ya koma kuma ya yi kariya, ya taimaka ma al-Imam al-Husaini har ya zamto ƙarshen a rayuwanshi ya bayar da shi a cikin wannan aiki ɗin ne na kariya ga addini da kariya ga al-Imam al-Husaini alaihi salam. Mun yi wannan maganan ko? To don haka abinda za mu ce shine, kamar yadda shi yake tunanin cewa zai haɗa duniya da lahira a lokaci guda, wato ya zo ya amshi ya yi kisa ko ya kashe al-Imam al-Husaini, sannan daga baya ya zo ya samu mulkin da yake da buƙata, wanda muka ce wannan kuskure ne babba ko? Yana wani magana yana cewa ko da yake shi sa muka yi magana tun a shirinmu na farko ko? Shirinmu na farko da muka fara yi mun yi magana akan al-Imam al-Husaini, ya yi ta maimaita wasu kalmomi.
Wanda wa'annan kalmomin ginshiƙai ne daga cikin ginshiƙai da addini ya ɗaura a kai. Shine mutum ba zai ma yi imani ba face ya yi imani da wannan, imanin shi ba za ta cika ba face ya yi imani da wannan ko? Yake ce mana wa annal jannata wan nar haqq wa anna sa'ata atiyatan la raiba fiha. Ya mana magana akan cewa wuta da aljanna duka gaskiya ne ko? Sannan lahira, tashin alkiyama, wani abu ne wanda yake musallam ga dukkanin musulmi, ya san cewa za a tashe waɗanda suka yi rayuwa a wannan duniya a ranar kiyama domin ya zamto sun an yi masu hisabi akan abin da aka yi. To wannan ɗin wani abu ne wanda yake sananne a musulunci, amma su ba su yadda da wannan ba aiki ko? Wannan ne yasa al-Imam Hussein a lokacin ya yi ta maimaitawa, saboda idan mutum ya riƙe wannan abin ya fahimci wannan, ayyukan shi zai zamo ya sha bamban da wanda ba su yarda da shi ba ko? Shi yasa shi ma Umar ɗin yana akwai wani magana da yake cewa wai idan har ya tabbata, tunda yana shakka kenan ko? Fa in sadaku fi ma yaquluna, idan ya tabbata abin da suke cewa akwai wuta da aljanna, sai ce fa innani atubu ila rahmani fi sanatayn, shekara 2 sai in zo in dawo in yi me? In tuba. Sai muka ce tuba baya nufin haka, tuba yana da sharuɗan shi. Muka faɗi sharuɗan tuba guda huɗu ko? Muka ce dole ne na farko ya zamto mutum ya yi nadama a zuciyansa, ya nemi gafara da bakinsa, sannan ya daina yin wannan aiki ɗin da yake yi. Ba zai yiwu kana cikin yin aiki kuma baka yi ba za ka yi ne sannan ka ce za ka tuba ko? Bai yiwuwa. Shine muka ce to duka waɗannan sharuɗan da muka ambata na tuba dole ne ya zamo an kula da shi. Wannan shine zai sanya ya zamto tuban mutum ta karɓu ko? To ɗaya daga cikin sifofi wanda za mu ƙara na su waɗannan mutane ɗin wanda ya bayyana a cikin waƙi'a ko a waƙi'ar Ashura ita ce siffa ta rashin tausayi da rashin imani ko? Mun san tausayi da imani? Jin ƙai? Menene tausayi? Wa zai gaya mana? Tunda an sani. Waye saurin cewa eh sai ya gaya mana menene tausayi? Kana da tausayi?
Tausayi kenan mu dinga yin mu zama da shi muna a cikin hali guda ɗaya.
Cikin hali guda ɗaya.
Kenan ya mutu mu mishi tausayi.
Sai mutum ya mutu kawai, in mutum ya mutu ne kawai mu ji tausayin shi ko?
A'a.
Au ko bai mutu ba ko yana raye? Yawwa, mutum na raye ana jin tausayin shi ko?
Eh.
Idan abokinka bai da lafiya kana zuwa ka gaishe shi?
Eh.
To tausayi ne ko rashin tausayi?
Tausayi ne.
Tausayi ne. Inda ba ka da tausayi to za ka jira ƙila ba sai ka jira sai ya mutu ba ko? Sannan sai ka je kai kuka ko kai gaisuwa ko kai wani abu makamancin haka ko? Shi ma kanshi zuwa ka gaishe shi yana nuni ne ga mai tausayi. In ka ga wani bai da wani abu da kake da shi kai, ƙila kana da shi har da ƙari, wani lokaci akan ɗauka ka bashi ko?
Eh.
Tausayi ne ko rashin tausayi?
Tausayi ne.
Tausayi. To tausayi yana nan, suna da yawa abubuwan da suke ishara zuwa ga tausayi. Mun san cewa ɗaya daga cikin suna na Allah Maɗaukakin Sarki shine mene? Mai jin ƙai ne ko? Da tausayi ko bai ji jin ƙai?
Ina.
Da Allah bai da jin ƙai da dukkanmu yanzu ba mu ƙila ko? Saboda muna yin laifuka, muna yin abubuwa wanda inda bai da tausayi ya yafe akan abin da ake da yanzu ba mu ko?
Eh.
To ɗaya daga cikin sifofi da Allah Maɗaukakin Sarki ke da shi shine tausayi. To sannan bayan kasancewan Allah mai tausayi kuma ya turo manzon Allah domin ya cika wannan rahama ɗin, tausayi da jin ƙai ɗin ya zamo ya samu a cikin al'umma ta samu. Shi mai tausayi ne, yana son al'umma su zamo, shi mai jin ƙan mutane ne, yana son al'umma ta zamo mai jin ƙai. Kai ka ji ƙaina, ka tausaya min, ni ma in ji ƙanka in tausaya maka. Duk wanda muke tare ya zamo mene irin haka ko? Ko ba haka ba?
Haka ne.
To don haka manzon Allah ma wannan aikin ne na tausayi da jin ƙai ya zo domin ya ƙara a haɓaka shi, saboda yana daga cikin sifofi kamar yadda muka faɗi, mun yi maganan zamunna ko zamani kafin zuwan manzon Allah ko? Muka ce wannan zamanin ana kiranta da zamanin jahiliya ko? Ko ba mu yi magana ba? Mun yi magana, muka ce zamanin jahiliya. To jahiliya suna da wasu abubuwa masu kyau, suna da abubuwa munana ko? Mun faɗi ɓangaren munana.
Amma duk da haka suna da wasu abubuwa masu kyau, ko mu ce wasunsu suna da shi, duk da ba duka ba ne ƙila ko? Tunda kowancan ɗin a lokacin da ake binne yaran ba kowa da kowa ne yake yi ba ko? Amma dai da yawa ƙila ya zamo mafi yawan mutane ƙila suna yi, amma dai ba za a rasa 'yan ɗaiɗaiku ƙanana ko 'yan kaɗan da ba sa yi ba.
Eh.
Haka ne?
Haka ne.
To don haka ne muke cewa a shi ma a wannan zamanin akwai abin da ya shafi rahama, jin ƙai da tausayi da wasu suke da shi duk da ba su da yawa. So manzon Allah ya zo ne domin mene? Wannan rahama ɗin da jin ƙai ɗin da tausayi ya zamo ya haɓaka a cikin al'umma, ya zamo ya samu gurbin zama ta yadda al'umma za ta yi rayuwa mai kyau. Duk al'umman da ya zamo ba ta da tausayi, babu imani, babu rahama, rayuwa zai daɗi a ciki ko?
A'a.
Me yasa ba za ta yi daɗi ba?
Saboda babu rahama.
Sabida babu rahama. Ba rahama ba jin daɗi ko?
Eh.
Duk abin da za ka yi idan ya zamo ba rahama ba za ka ji daɗin shi ba ko?
Eh.
Ba tausayi, ba rahama, ba jin ƙai, rayuwan zai zama ba daɗi. Amma idan kana da tausayi tsakaninka da ɗan uwanka, tsakaninka da wancan, tsakaninka da abokinka da kowa, kana da tausayi, kana da jin ƙai, kana da abu, zai zama mene? Cikin sauƙi rayuwa ya yi daɗi ma kowa da kowa ko? Amma lokacin da wasu ke da shi wasu ba su da shi, ko ya zama wanda ba su da rahaman ba su da tausayi su ne suka fi yawa, me kake tunani? Rayuwa zai lalace ko?
Eh.
Rayuwa ba za ta yi daɗi ba. To ɗaya daga cikin siffofi da waɗannan mutanen da suka yi aika-aikan da suka yi a Karbala suka yi shine wannan rashin tausayi ɗin, ƙeƙashewan zuciya. Mun san ƙeƙashewan zuciya? Zuciyar mutum ta ji ba ta ji tausayi, shine sai in Bahaushe ya ce maka zuciya ta ƙeƙashe, ma'ana ba ta da tausayi. Ya dutse yake? Mun san yadda dutse take? Dutse babba, wa ya taɓa ganin dutse babba? Mun taɓa gani ko ƙila ma mun hau. Mun ga yadda take? Idan aka sa ruwa, ruwa yana hudawa ciki ya shiga ciki?
A'a.
Sabida menene? Sabida ƙarfin da take da shi ko?
Eh.
Haka ne? To haka zuciya ya kamata ta kasance?
A'a.
Zuciya ta kasance ba haka ba ko? Wanda zuciyan shi ta zamo kaman haka, kaman dutse, ba tausayi, ba imani, me take kasancewa? Za ta iya yin komi ko? Za ta iya yin ɓarna, za ta iya yin kisa. Duk zuciyar da take haka za ta iya yin kowane irin abu ko?
Eh.
To musamman kuma balle a ce ƙila a ganin wannan mutane ɗin ko wannan al'umma ɗin kuɗi shine komi ko? Wanda ya yarda cewa kuɗi shine komi zai yi komi domin ya samu me? Ya samu wannan kuɗin ko? Zai kashe jikan annabi, zai yi ɓarna, zai kashe mata, zai kashe yara, ba imani ba tausayi. Haka ne ko? Don haka ne muke da buƙatan ya zamto mun fahimci cewa rahama ɗaya ne daga cikin abubuwa, jin ƙai ɗaya ne daga cikin abubuwa da muke da buƙatan ya zamto mun siffanta da su. Sannan abin da ya shafi kishiyan wannan shine ƙeƙashewan zuciya, ya zamto mun mene? Mun guje shi. Ko ya zamo mun same shi, mun siffanta da shi, mun guje shi ko? Ya zamo zuciyarmu ba mu yadda ta ƙeƙashe ba, tana jin tausayi, tana jin ƙai, tana da rahama.
Eh.
A lokacin da ya zamo ba wannan, to tabbas zai zamo al'umma ta zamo tana cikin hatsari. Kowa rayuwan shi yana cikin hatsari, babba da yaro, mace da tsoho da kowa zai zamo ya shiga cikin me? Cikin mummunan hatsari. Don haka ne muna da buƙatar mu fahimci wannan domin ya zamto mun siffantu da wannan siffa ɗin mai kyau ta rahama, da kuma gudan wannan siffa ɗin mara kyau na rashin rahama da rashin tausayi da rashin jin ƙai, wanda su wane suka siffantu da shi? Wane ne suka siffantu da wancan? Da kishiyar rahama?
Su Imam Hussein.
Da rahama kenan suka siffantu ko? Kishiyar muke magana, wane ne suka siffantu da kishiyar rahama da jin ƙai da tausayi?
Tausayi.
Wane ne suka siffantu da shi?
Jikin tausayi.
Wane ne suka zama ba su da tausayi, ba su da imani?
Su Yazidawa.
Su Yazidawa ko?
Eh.
To wannan ita ake ce ma ƙeƙashewan zuciya. To shikenan, bari mu je hutun takaitaccen lokaci, in muka dawo sai mu ji wani irin misali ne wani abu da ya auku a Karbala wanda yake nuna ƙeƙashewa Da rashin imani na su waɗannan runduna na Yazidawa. Masu kallon masu girma, za mu je hutun takaitaccen lokaci, insha Allah in muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya, da fata za ku ci gaba da kasancewa a tare da mu. Masu kallon masu girma, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kafin tafiya hutu ɗin, muna kawo muku wannan shiri ne daga wannan tasha ta mai albarka ta Alwilaya TV Hausa, kuma shiri ne mai taken Matasan Ashura, wanda a ciki muke tattaunawa dangane da abin da yake da alaka da Ashura ɗin. To, barkanmu da dawowa. Kafin tafiya muna magana akan abin da yake da alaka da mene? Waye tuna?
Tausayi.
Tausayi da rahama da jin ƙai, ko? Muka ce muna buƙatar mu siffantu da waɗannan sifofi ɗin, domin wannan sifa ce mai kyau, wacce sifa ce hatta da mukan siffanta ko mukan cewa sifa ce da hatta Allah Maɗaukakin Sarki ya siffanta kansa da shi, ko? Kullum muna karanta Ƙur'ani, ko? Alƙur'ani muna karanta muna cewa mene? Da me muke farawa?
Bismillahirrahmanirrahim.
Yawwa, Ar-Rahman Ar-Rahim, ko? Wannan kaga dukkanin shi sifofi ne na Allah Maɗaukakin Sarki, wanda sifofi ne masu kyau kuma da mu ma muke da buƙatar mu siffanta da shi. Idan ya zamto duniya al'umma ce wacce take da rahama da jin ƙai da tausayi, su ne suka fi rinjaye, to duniya za ta yi daɗi, ko? Idan ya zamto akasin haka ne, duniya za ta yi me? Ba daɗi a rayuwa a ciki, ko ba haka ba? Yawwa, shi sa kullum muna maimaita wannan. To, wata sifa ce mai kyau da muna buƙatar mu siffantu da shi domin rayuwarmu na nan duniya ɗin ta fara yin kyau kafin ma na ranar gobe kiyama, ko? Kuma akwai abu da yake cewa, akwai hadisin da yake cewa duk wanda bai tausaya ma mutane, duk wanda bai jin kan mutane, duk wanda bai da rahama, yake gallaza ma mutane, to wannan shi ma Allah ba zai ji tausayin shi ba, Allah ba zai ji kansa ba, ko? Don haka in muna buƙatan Allah ya ji kanmu, ya tausaya mana, muna buƙatan mu ma mu mene? Mu tausaya ma wasu mu, ko? Mu ji kansu, mu zama masu rahama ne gare su, ba azaba ba, ko?
Eh.
To, wannan shine ɗaya daga cikin abubuwa da suke siffantawa ko suke nuni ga rashin tausayi da rashin jin kai irin na runduna ta Umayyawa da Yazidawa da suka yi aika-aika da suka yi a Karbala, shine abin da yake da alaƙa da wata ƙissa ta wani mutum da ake kira da Abdullah ibn Umair. Wannan bawan Allah ɗaya ne daga cikin wanda suka taimaka ma Al-Imam Hussein kuma suka taimaki addinin Allah. Lokacin da ya ji ana neman a yi abin da za a yi a Karbala, mutane makiya Allah, makiya manzan Allah, makiyan gidan iyalan manzan Allah sun taru domin cutar da iyalan manzan Allah, sai ya ƙudura aniyan ya tafi domin ya je ya taimaka ma Al-Imam Hussein da sauran iyalan gidan manzan Allah. Lokacin da ya tafi can, a lokacin da waƙi'a ta fara aukuwa, abubuwa suka yi nisa, shi wannan Abdullah ibn Umair al-Kalbi ya kasance jarumi kuma gwarzo wanda ya tsaya tsayin daka domin ganin ya taimaka ma Al-Imam Hussein alaihi salam. Wanda ƙarshe, kamar yadda sauran shahidai ɗin da suka yi shahada a wannan wuri ɗin, shi ma dai ya kai ga ya yi shahada, an kashe shi a wurin bayar da kariya da ga addinin Allah. Wannan abu da ya faru shine bayan kashe shi, saboda suna tare da matansa. Matansa ana kiranta da Ummu Wahab, shi ma ana kiran shi da Baban Wahab, ita kuma ana kiranta da Maman Wahab. Wato ana masu wannan kira ɗin a hada haka ake kiransu. Lokacin da aka kashe shi, a matsayinta na matan shi, tsakanin mata da miji akwai tausayi ko ba shi?
Akwai.
Akwai tausayi, ko? Tsakanin ɗa da uba akwai tausayi shi ma, ko? Tsakanin wa da ƙane akwai tausayi, tsakanin aboki da aboki duka haka, ko? Haka ya kamata mu kasance, ko? To, wannan tausayi ɗin na zaman wan yanzu gashi ta ga mijinta an kashe shi. Me kuke tsammanin za ta yi?
Za ta yi kuka.
Za ta yi kuka. A bisa ɗabi'a za ta yi kuka ko ba za ta yi ba?
Za ta yi kuka. Sai ta zo kusa da shi ta kwanta, tana share mashi jinin da yake jikin shi, tana kuka, tana hawaye, wanda yake wannan yana ishara zuwa ga tausayinta ga mijinta, kuma tausayinta ga Al'imamul Husaini da sauran sahabbai duka da ake neman a kashe su ko ba haka ba? To shikenan sai ta zo wurin shi tana share mashi jini, tana kuka, tana hawaye, tana faɗan abubuwa na alkhairi wanda ta san shi a tattare da shi a tsawon lokacin da suka kasance tare. Tana maimaitawa, tana irin haka. Shikenan sai ɗaya daga cikin waɗanda suka yi wannan kisa ɗin, wanda suke janabi ko ɓangaren makasa ɗin nashi. Mun san Shimru ai ko? Muna jin labarin shi ko? Mun ji abin da ya yi. Shimru ɗan Zuljaushin ko? Ya yi ɓarna iri-iri, ya yi abubuwa da yawa a Karbala wanda sunan shi bai gogu ba ko? Yawwa, to da ya gan shi, da ya ganta kai ta je tana wannan kukan, ai ya kamata ne ya ƙyale ta inda tausayi ko inda rahama. Ya kamata menene? Kun kashe mata mijinta, ta zo tana kuka, shikenan sai ku ƙyale ta ko? Ko ba haka ba? Ko kuma su yi nadama su ce to don Allah ki ya haƙuri, mun kashe miki mijinki, kila idan da sun tuba ko? Amma ba tuba, ba rahama, ba tausayi a tare da su, ba su yi duka wannan ba. Shikenan yana da wani bawa daga cikin bayan shi ana kiran shi da Rustum. Sai ya ce ma wannan Rustum ɗin to shi ita ma tunda yanzu ta je tana kuka akan kashe mata mijinta, ita ma ai mata me? A kashe ta. Kun ga rashin imani ne ko imani wannan?
Rashin imani.
Rashin tausayi ne ko tausayi?
Rashin tausayi.
Rashin tausayi ne. Sai ya ce ma wannan bawan nashi da ake kira da Rustum ya je ya buga mata abu a kai. Shi kuwa da yake shi ma bayi da tausayi ɗin irin mai gidan shi ne, sai ya je ya same shi. Inda wani ne zai ce mene? Zai ce haba kila mai gida ko? Ta ya za a yi yanzu wannan mutum matan mun kashe mata miji kuma tana kuka yanzu kuma ka ce in kashe ta? Ai sai mu ƙyale ta haka nan ta ji da ɗaya ko? Ko ba haka ba inda da tausayi. Shi aiko sai bai yi haka ba. Kawai ya tafi kai tsaye ya je ya same ta tana kwance ko tana ta dogara tana share ma mijinta jini tana kuka. Ya samu abu ya buga mata a kai, ya ratsa mata shi a kanta. Shi kenan kai ko ya fashe, kwakwalwan kanta ana gani ya fito irin wannan. Mun san kai ba ƙarfi ne yake da shi kamar dutse ba ko? Dutse ne in ka buga abu ko ƙarfe ne sai dai ya dawo ƙila ko? Amma kai bayi da wannan ƙarfi ɗin. Idan da ya samu abu tunda kuma kaga, amma dai duk da haka yana da ɗan ƙarfi ko? Amma ƙarfin idan ya samu wani abu mai ƙarfi da ya fi shi da duka mai ƙarfi zai iya fashewa ko? Irin haka ne ya samu ya kwatsa mata a kai. Aiko sai jini ita ma nan wurin ta faɗi kai tsaye, shikenan ta bar duniya. Kaga wannan rashin imani ne ko imani ne?
Rashin imani.
Rashin imani ne, rashin tausayi ne, rashin rahama ne da jin kai da yake tattare da su waɗannan mutane. Wanda yake wannan kissan tana nuna mana wasu irin mutane ne waɗannan mutanen ko? A ce mutum mace mijinta ya kun kashe shi, bayan kun kashe shi tana kuka kuma saboda tausayinta ga mijinta, ita ma ku yi mata me? Ku kashe ta. Wanda a ka'idan yaƙi a musulunci ba a kashe ba a kashe yara, ba a kashe mata, ba a yin wasu abubuwa da yawa da su suka yi. Amma ƙarshe menene? Suka je suka yi wannan aika-aikan, suka kashe ta kamar yadda suka kashe mijinta. Wanda wannan yana ishara ne ga rashin imani da ke tattare da waɗannan mutane ɗin. Muna roƙon Allah ya sanya mu zama mutane masu tausayi, masu rahama, masu jin ƙai ga kawukanmu da 'yan uwanmu da abokanmu da duk wanda muke tare da shi ko? Muna fata ya zama mun ɗauki darasi mu mun zamo mutane waɗanda suke akasin waɗannan, domin wannan ne zai sanya mu zamo Husainawa na gaskiya, ba Husainawa a baki kawai ba. Muna godiya da kasancewanku tare da mu masu kallon masu girma. Lokaci ya yi mana halinsa da dole zai zama mun dasa aya a nan, insha Allah sai a shiri na gaba zai zama mun ɗaura daga inda muka tsaya akan abin da yake da alaƙa da wannan waƙiya mai raɗaɗi, waƙiya ta Ashura.
Assalamu alal Hussein wa ala Ali ibn al-Hussein wa ala auladil Hussein wa ala ashabil Hussein wa rahmatullahi wa barakatuh.